Eh to, abun lura a nan shine lokacin da wannan rikici ya barke, wato ranar 28 ga watan Fabrairun da ya gabata, ba sanarwa aka yi cewa jama'a da ke da buƙatar kaza da kaza su ɗauki matakai domin ficewa daga wannan yankin ba. Saboda haka duniya tana tafiya ne a rayuwa ta ba wata matsala. Akwai ɗimbin jiragen ruwa na ƙasashen duniya a fannoni daban-daban, masu sufurin man fetur da dangoginsa. Akwai masu sufurin, na ce dangogin man fetur, ma'ana da wanda aka tace da dagwalon a masana'antun man fetur wanda ake amfani da su domin sarrafa takin zamani da dai sauransu. Haka zalika akwai sauran jiragen ruwa na harkokin kasuwanci ko kamun kifi da ke shiga wannan yankin suna fitowa. To da yaƙin ya barke, duk wanda yake a wurin kai tsaye an rufe da shi, ba shiga ba fita. A hukumar da ke kula da sha'anin zirga-zirgar jiragen ruwa a duniya, wato International Maritime Organization, ta ce adadin jiragen ruwan da lamarin ya rutsa da su kawo yanzu sun zarta 2,500. Kuma akwai ma'aikata da ke aiki akan waɗannan jirage akalla 25,000 zuwa 27,000, wasu akan teku, wasu a gaɓar ruwa kan tashoshi suna aiki. Kin ga a jimilce akwai waɗanda sun je ɗaukar kaya ne, suna jiran a loda musu su fito, aka rufe ƙofar. Akwai waɗanda sun je saukewa, su sauke su dawo ba komai a cikinsu. Duk wannan matsala ta shafe su. Za ka samu jirgi ɗaya akwai akalla mutane 20, 30 suna aiki a cikinsu, wasu ma 40. To sun idan ka haɗa a jimilce jirage sama da 2,500 da ma'aikata kusan 25,000 zuwa 30,000 waɗanda lamarin ya rutsa da su kawo yanzu. Ƙwararri kan sha'anin sufurin ruwa sun bayyana cewa dama su jiragen ruwa irin waɗannan manya-manya da ke dogon balaguro akan teku a duniya suna da matakai irin nasu na samar da cewa abinci ana ɗaukar shi mai tarin yawa, ruwan sha, makamashi da mai da jiragen ke sha wanda za su iya jurewa watanni da dama ko kuma makonni da dama ko da an samu matsala. Ina jin wannan yakan taimaka ya kasance abu mai sauƙi, amma wannan baya nufin cewa ba a samu matsalar ba. Akwai jirage, a cewar hukumar ta International Maritime Organization mai kula da zirga-zirgar jiragen ruwa a duniya, ta ce kusan jirage 400 zuwa da 20, kusan sama da 400 kenan, dole sai da ma'aikatan suka fice suka bar su. Saboda me? Ko dai akwai ƙarancin ruwa ko abinci ko makamashi, ko kuma inda suke akwai hatsari ta fannin tsaro, harbe-harben da ake na tsakanin Amurka da Iran ya shafe su. Kin san da farko barazanar ta fata baki ce. Da aka ɗauki barazanar ta fata baki, idan ba an aiwatar ba, a tun da Iran ta ce ba za a fita ba kuma ba za a shiga ba, kuma duk wanda ya kuskura zai fita ko shiga zai ga sakamako. Shi yasa in kin tuna, idan an tuna kwanakin farko na yaƙin, za ka cewa kamar ai ba a fara kaiwa jiragen hari ba sai yini na biyu zuwa yini na uku, sai Iran ta fara harba manyan makamai akan jiragen da ke ɗauke da mai, kuma aka kuna su kurmus. To an tabbatar da akalla jirage 27 aka kona waɗanda ba sa iya motsawa akan tekun, waɗanda tabbas kona su akai, ko bam ɗin Iran ne ko na Amurka ko na Isra'ila ko na waye dai shi ya kona su. Abin da ya ƙara tabbatar wa sauran waɗanda suke da sauran numfashi ko kuma suke lafiya kalau cewa eh, wannan barazana ta kai farmaki akan jirage da gaske ne. Saboda haka tabbas an lalata jirage akalla guda 27 a cikin waɗannan kwanaki sama da 50. Tashin farin su mahukuntan Iran da suka ɗauki matakin sun ce wasu jirage waɗanda na amine ne, waɗanda ba sa biyayya ga siyasar Amurka dangane da wannan yaƙin, suna da damar su biyo ta ɓangaren Iran a ba su lasisi ko kuma a ba su sahalewa su fice. Wannan farko kenan. To amma kin san rufewar kashi biyu ce: akwai rufewar Iran, akwai ta Trump, wanda kamar wata gudunmuwa ce ta Trump da Iran ta aka cimma yarjejeniya ko kuma aka kasa tattaunawa a Islamabad, sai suka ce su ma sun rufe wurin. Ma'ana hatta waɗanda Iran ɗin ke baiwa damar ficewa an hana. Amma can da kan tabbas akwai waɗanda ke da damar su shiga, akwai waɗanda damar su shiga kuma su fita, masu kai kaya a yankin ko kayayyakin abinci ko magunguna, ko kuma waɗanda suka ɗauko kayayyaki na man fetur da sauransu su fice. To amma daga lokacin da Amurka ta shiga cikin lamarin cewa ita ta ma ta datse mashigin ruwan Hormuz, ana iya cewa kusan kowa da kowa baya shiga, kowa da kowa baya fita. Da za a bi ka'ida dukkanin abubuwan da ake a rayuwar duniya akwai dokoki na duniya. Mutane suka haɗu suka ce idan matsala ta samu ga yadda za a yi. Ita wannan hukumar ta mai kula da zirga-zirgar jiragen ruwa ta Majalisar Ɗinkin Duniya, duk wani matakin rufewa ko buɗewa ko a yi kaza, ita ce take da dokokin da ke nuna cewa ga yadda kamata yi. Ko Iran ta rufe ko Amurka ta rufe, a dokokin duniya saɓawa doka ne. Afkawa wani jirgin ko a karɓi haraji a hannunsa ko a ƙona shi ko wani makamancin haka, shi ma saɓawa doka ne. Saboda haka tun da farkon wannan rikicin ita hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa ba ƙaramin kuskure ba ne idan aka bari wannan abin ya faru, kuma yau ya faru. Kar ki manta, waɗannan kamfanonin jiragen ruwa sufuri suke yi, su suna da yarjejeniya da ƙasashen da suka ba su kwangilar: je ka ɗauko mini mai, je ka ɗauko mini dagwalon masana'antu da ake amfani da shi domin yin takin zamani, je ka kai mini abinci a ƙasa kaza, inda su ma ƙasashen da ke yankin suna buƙatar taimakon abinci a kasuwar duniya ko wasu abubuwa. To ga wannan alkawarin tsakanin kamfanonin jiragen ruwa da ƙasashe da kuma kamfanonin da ke sarrafa wani abu, amma sama da kusan watanni 2 za a ce kayan ba su zo ba. Sannan karki manta akwai ma'aikata, ba a yi aiki ba kuma dole sai biya su haraji, a biya su albashi. Karki manta da inshora, kamfanonin nan suna da inshora. Ya makomar inshora su? Tana nan tana ci gaba da tafiya. Inshora an ɗauki ta shekara ɗaya, an share wata 2 baka yi aiki ba. Kaga akwai tabbas cikas game da makomar da kuma abun da ya kamata ka samu a shekara na kuɗaɗen shiga da dai sauransu. Sannan ga matsalar da aka jefa duniya gaba ɗaya da jefa mutane kuma rayukansu a cikin hatsari. Sannan kar a manta da tashoshin jiragen ruwa na ƙasashe, tun daga can ƙasashe na farko, ka ɗauki Iran ɗin ɓangaren gabas, sannan ka dawo nan Kuwaiti, Iraki, Bahrain, Oman, Qatar, UAE wato United Arab Emirates, haɗaɗɗiyar Larabawa, da kuma Oman da Saudiya ma kar in manta, duk da cewa Saudiya tana da ƙofa ko baya ga wannan ƙofa ta Hormuz. Waɗannan tashoshin jiragen ruwa kusan kwanaki 50 ba a aiki. Shi ina ma'aikatan wurin? Ta ina suke ci? Ina makomarsu? Ba ƙaramar matsala ba ce aka jefa duniya a wannan lamarin da ake cikin rikicin Amurka, Isra'ila da kuma Iran.